Ku. To mu kuma muna jira ne sai ya taimake mu sai mu taimaki addini. Shi yasa ba zai taimaki kowa ba. An zo ana aiki na masallaci ko ana aiki na marayu ko ana wani hidima da kake so a yi, janareton masallaci ko wani abu da ya shafi al'umma ko addini, sai ka ɗauki wayarka sai ka sayar sai aka yi wannan aikin da shi. To ka nuna ma Allah cewa wannan abun in ya baka da ka yi. Amma in damuwarka ta taso ko kuɗin makarantar yara, ai da ka sai da wayan. Kaga wannan shine kake yi da gaske. Abin da ka sayar da wayanka don shi, shi da gaske kake yi. Amma spikan masallacin ku ya ɓaci, an yi kwana 5 bai gyaru ba, janareton wayarka za ta iya sayan janareton, baka sayar ba, kuma ka ce ma Allah da gaske kake yi. Wadda in wani hidimarka ko na 'ya'yanka ya zo, da ka iya sayar da filinka ka yi. To a gun Allah wannan abin da ka sayar da filin shine kake yi da gaske, shine kake yi da gaske. To abin da ke hannunkan, abin da ke hannunkan shi Allah ce ka yi aiki da shi. To ya nuna duk yawan abin da ke hannunka da ka iya amfani da shi. Amma in jira kake sai ya baka kafin ka yi, to wannan ba da gaske kake yi za ka yi ba. Saboda haka shiri ma Ramadan, tsari ma Ramadan, wato shauƙi da roƙon Allah ya riskar da kai watan Ramadan da kuma abin da kake da niyya ka aikata na alkhairi a watan Ramadan. Abu na biyu shine hakkoki na jama'a, kawar da ƙiyayya da gaba da 'yan uwantaka da yake tsakani. Kasan yadda muke maganan nan, akwai da za ka samu waɗansu masallacinsu ma ɗaya, amma har Ramadan ɗin ya shiga ya fita ba su magana. So yana daga cikin tsari da Allah ya tsara na musulmai kafin Ramadan ya shigo duk su samu sulhu a tsakaninsu. Rashin sulhun matsala ne wa Ramadan ɗinka. Wannan azumi da ake na Litinin da Alhamis, shi ai ba ma farilla ba ne, nafila ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa tu'radul a'malu ala Allah yawmal ithnain wal khamis. Duk ranar Litinin da Alhamis ana bijirar da ayyukan bayi a wajen Allah, ana ɗaga ayyukan bayi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'im. Annabi sai ya ce to ina so a bijirar da aiki na a kai shi gaba ga Allah ina mai azumi da azumi a ciki. Don shi azumi annabi ya ce la mithla la, shi azumi bayi da sa'a. Duk wani aiki da zaka kalla za a ce ladansa kaza, ladansa kaza, inda lokaci za mu yi magana. Allah ce shi azumi ku bar ni in biya. Kullu amali ibn adam yudha'af. Annabi ya ce duk aikin dan adam ana ninninkawa. Alhasanatu bi ashri amsaliha, duk guda ɗaya za a ninka 10 ila sab'i mi'ati dhi'ifin, zuwa ninki 700. In ka karanta Alkur'ani kowane harafi lada 10 ne. In kai kaza kaza ne, in kai kaza kaza ne. Qala Allah, Allah sai ce illa siyam, sai dai azumi. Fa innahu li, Allah ce azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, Allah ce ni ne zan saka kawai ku yi shiru. To ana bukatan daidaituwa, daidaituwa a tsakanin bayi. Wannan azumi na Litinin da Alhamis, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tuftahu abwabul janna yawmal ithnain wa yawmal khamis. Duk ranar Litinin da ranar Alhamis ana buɗe ƙofofin gidan aljanna. Fa yukfar likulli abdin lam yushrik billahi shay'a, ana la yushrik billahi shay'a, sai a gafarta ma duk wani bawa da bai yi tarayya da Allah da komai ba. E za a buɗe ƙofofin aljanna ranar Litinin da ranar Alhamis. Annabi ya ce shi yasa nake so duk ranar Litinin da Alhamis in yi azumi saboda a ɗauki aiki na. To in aka tafi da aikin, in dai ba shirka da Allah mutum ya yi ba, to za a yafe laifuffukan, a karɓi ayyukan, a haura da su. Annabi ya ce illa rajulan kanat bainahu wa baina akihi shahana, sai dai mutumin da Akwai ƙiyayya ko gaba ko saɓani tsakaninsa da ɗan uwansa wadda har ta kai sun yanke alaƙa. Fayuqal, su za a ce anziru hadaini hatta yastaliha, anziru hadaini hatta yastaliha, anziru hadaini hatta yastaliha. Allah zai ce su waɗannan dakatar da aikinsu a aji har sai sun yi sulhu sun daidaita. Duk ran Litinin, duk ran Alhamis, inda a haura da ayyukan bayi, duk sallolin da bawaye da azumi da sadaka da sauransu, in tsakaninsa da wani musulmi akwai wata gabar da ba su warware ta ba, to aikinsu Allah zai ce ku bar shi sai sun yi sulhu. Shi yasa akwai wadda zaka samu tun Ramadanan bara yana ajiye tukunna ba a haura ba saboda ba su daidaita ba, ba a hau da shi ba. To yan uwa, wannan fa azumin Litinin ne da Alhamis, sanadiyar kin gaba ko saɓani da aka yanke alaka, Allah ya ce a ajiye, ba da a haura da shi ba sai sun daidaita. To ina Ramadan? To idan mata ne yanzu akwai ce ita da kishiyarta har Ramadan din ya fita ba sa magana. Wani abokinsa, colleague ɗinsa a office ba sa magana. Wani makwabcinsa ne ba sa magana. Shi yasa duk wani aiki da mutum yake so ya shiga ya fara ya samu dace a gun Allah, to ana bukatan sulhu da daidaituwa. Shi yasa in zaka tafi aikin haji ko umra ake so duk makwabta da abokan hulɗa kowa, e wane abubuwan da suke faruwa yau da gobe nan, in baka ji daɗi ba kai haƙuri, ka yafe mini. Haka ake so kafin ka tafi, domin wannan kullalleniyan za ta sa aikin ka ya samu tasgaro. Yan uwa masu albarka, abu na gaba shine shiri domin ciyarwa a watan Ramadan. Ciyarwa a watan Ramadan. Ciyarwa a watan Ramadan yana daga cikin mafi tsadar aikin alkhairi da mutum zai yi a watan Ramadan bayan azumin da ya ɗauka. Magabata suna cewa Ramadan waɗansu abubuwa ne guda biyu manya-manya da za ka yi ƙirdado ka ribace su: ciyarwa da karatun Alkur'ani. Ciyarwa da karatun Alkur'ani. Ciyarwa wata garaɓasa ce da Allah ya sa a cikin azumi, wadda Allah ya buɗi ƙirjinsa ne kawai zai fahimci haka. Idan Allah ya taimake ka da ciyarwa a watan Ramadan, insha Allahu ka sha kwana. E shi yasa inda suka san meye ciyarwan, zaka ga an zo ana riƙe riganka, don Allah ka zo ka sha ruwa, ka zo ka sha ruwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man fattara sa'iman, duk wadda ya shirya abin buɗe baki ma wani, kana lahu mithlu ajri sa'im, mithlu ajrihi, yana da irin ladan wadda ya ma buɗe bakin, ghaira annahu la yankus min ajri sa'im shay'a, kuma ba za a tauye ladan mai azumin ba ne da komai. Ma'ana, inda za ka shirya shan ruwa, sai ka kira bayin Allah su zo su sha ruwa, ko ka shirya shan ruwa, waɗansu bayin Allah ka kai musu abin shan ruwan, sai suka sha ruwa. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wadda ya yi buɗe baki da abin da ka shirya na shan ruwa, iya ladan da aka bashi na azuminsa na wannan ranan, haka Allah zai baka. Iya ladan da aka bashi, haka Allah zai baka. Don kar ka ji fa kamar a cikin ladansa za a ɗiba. Annabi ya ce a wannan fa a taskar Allah za a ɗiba a baka. ‘Yan uwana masu albarka, bari in gaya muku wata magana. Wallahi akwai wadda in ka shayar da shi ka mai buɗe baki, abin da za ka samu a azuminka, kai sai a yi Ramadanan rabi ma baka samu wannan abin ba. Ina so mu fahimci hadisin nan da kyau. Man fattara sa'iman, Annabi ya ce duk wanda ya shirya abin shan ruwa, abin buɗe baki, sai wani ya zo ya yi buɗe baki, Falahu mithlu ajrihi, to za a bashi daidai da ladan azumin wannan mutumin da ya zo ya sha ruwa a gunsa. Iya abin da aka bashi a wannan ranan na wannan azumin, iya abin da za a ba ma wadda ya mishi buɗe bakin. Gaira annahu la yanqus min ajri sa'im shay'a, sai dai ba fa za a ɗiba a ladan mai azumin ba ne a ba ma shi wadda ya shirya abincin. A'a, idan yau azumin da wane ya kai, misali, sai ya samu lada 1,000 akan azuminsa, kai da ka shirya mishi abin buɗe baki, kai ma za a baka lada 1,000. Idan kai buɗe baki wa mutane 10, in dukansu kowa lada dubu dubu aka bashi, su 10n nan za a baka lada 10,000. Wani a rana ɗaya a buɗe baki ɗaya, wallahi yana samun ladan azumin Ramadan na shekara 10. To inda nake so na kai ku shine, akwai wadda zai zo ya sha ruwa a gunkan azumin, kai ma da ka shirya shan ruwan ya fi ka kiyaye dokokin azumi. Wataƙil shi bawan Allah ne, yau ɗin nan ya wuni ne yana karatun Alkur'ani, ya yi azumin ba batsa ba zage-zage a azuminsa. Kai kuma wataƙil baka ma ka ma kalli fina-finanka ma a ranar da ma azuminka. Saboda ka sai ka samu abin da za a baka saboda ka shayar da shi, ka mai buɗe baki, abin da za ka samu a azuminsa, kai azumin kan ma ba za ka samu haka ba. To wannan ke sa ka ga masu tsare mutane ku zo ku sha ruwan, yaya mutum ba zai ma kuka akan wannan ba? Zai yi, saboda ya san ba abin da zai kawo ka wannan wajen sai ibada. Jama'a muna fahimta? Ku yi ƙoƙari akan maganan ciyarwar Ramadan. Masu dukiya, ku cire dukiyarku, ku taimaka wa bayin Allah. Nan babban birni ne, wataƙila masu wadatan yawansu ya kai masu ba su da bukatan a ciyar da su, amma ku je ku ga inda magidanci yake shiga layi ana raba kunu da jog a hannunsa. Wannan kunun da za a zuba mishi shi zai sha, wani shi zai yi suhur da shi. Akwai wadda yake da hali, abincin da za a ci a Ramadan, idan buhu 20 kullum za a dafa a yi abincin a ciyar, yana da hali har Ramadan ya fita kuma bai jijjiga ba. Wadda ya yi, ya yi wa kansa. Wadda ya yi, ya yi wa kansa. Ciyarwa a Ramadan, ciyarwa a Ramadan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Akwai waɗanda akan yi buɗe bakin, akan yi buɗe bakin ba su da abin da za su yi buɗe baki da shi. Akwai waɗanda akan ɗauki azumin ba su da abin da za su yi suhur da shi. Waɗanda suke da hali, yana daga cikin ribar dukiya shine infaki, shine infaki. Yana daga cikin ribar dukiya shine infaki. Infakin kuma musamman a watan Ramadan. Abdullahi dan Abbas ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas. Ba wani da yake da kyauta da alkhairin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa kana ajwadu ma yakun fi Ramadan. Yace to amma alkhairin annabi, tallafi da gudumawar da annabi ke bayarwa yana tsananta ne a watan Ramadan. Hina yalqahu Jibril, lokacin da mala'ika Jibril ke zuwa mishi, yana zuwa su yi bitan Alkur'ani. Yace alkhairin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, iska da take kadawa bayi suke shakanta, bata kai annabi saki alkhairi a Ramadan ba. To amma dai inda al'amarin yake shine, watakil daga wannan Ramadan din ba da a sake yin wani da kai ba. Watakil daga wannan din Ba da a sake yin wani da kai ba. Amma dai tabbas al'umma suna cikin wani irin yanayi da suke bukatan ɗauki, musamman a watan Ramadan. Wani lebura ne sai ya je ya duka, ya yi kwadago kafin ya samu abin da zai kai gida. Wannan tafsiri da ake yi da yamma da zai zauna ya saurara, shi bai isa ya zauna a wajen ba, saboda in ya zauna ɗin za a samu matsala. Saboda haka akwai darussa da yawa da shi ba dama ya zauna saboda neman abincin da zai ci. Ku taimaka wa bayin Allah waɗanda ba su da ƙarfi, ba su da hali, musamman a cikin watan Ramadan, domin ku ribaci wannan falala da alkhairi da ke cikin watan Ramadan. Wadda ya yi amfani da wannan daman zai yi farin ciki na haɗuwansa da sadakokinsa. Saboda haka wadda zai iya ciyar da mutum ɗaya ya ciyar, wadda zai iya ciyar da mutum biyu ya ciyar, wadda zai ciyar da mutum 10 ko 20 ya ciyar. Ba burgewa a Ramadan a ce ka zo al'umma ga yadda suke rayuwa, kai kuma ka je falon ka an shirya ma abinci kala 10 ko 20. Bai yi ba. Wannan damar ka nemi lahira da ita, ka nemi lahira da ita. Gobe ko jibi watakil kana kwance. Wannan infaƙin, Annabi ya ce wannan sadakar za ta zo ta taya ka hira a kabari. A lokacin ba matarka, ba 'ya'yanka da in ka gansu ko ka ɗauke su kake jin daɗi. Wannan sadakoki ɗin da ayyukan alkhairin, Annabi ya ce su ne za su zo kabarin suna ɗebe ma kewa, kuna hira, kuna taɗi, kana cewa na gode ma Allah da ya ban dama na yi amfani na samar da ku, yau gashi ina ribatar ku. Annabi ya ce duk wadda ya yi buɗe baki wa mai azumi, to yana da kwatankwacin ladan shi wadda ya aka ma buɗe bakin, kuma ba za a tsakura ne a ladan mai azumin ba. Kasan wani kuma in aka bashi abin buɗe bakin ko dabino ne, wasu ya fara cin nashi kafin ya ci wadda aka bashi. A'a, shi Allah alkhairinsa ya wuce wajen. Eh, ya wuce wajen. Shi Allah in duk bayan ƙasa ne zai ba ma kowa. Haka ya ce, ya ibadi law anna awwalakum wa akirakum insakum wa jinnakum, ya ce ya ku bayina, inda na farkonku da na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kwamu fi sa'idin wahidin, a tattara ku gaba ɗaya a wata farfajiya ɗaya, tun daga kan Annabi Adam a tada kowa har zuwa ƙarshe mutane da aljanu, a samu wani fili, Allah ya ce a tara ku. Fasa'aluni, kowa ya tambayan abin da yake so. Fa'aqaitu kulla insanin mas'alatahu, kowa na bashi abin da ya roka. Ma naqasa zalika mimma indi, Allah ce abin da nake da shi baya raguwa. Yanzu ko masallacin na da sai aje mu ce kowa ya faɗi abin da yake so. To shi Allah ya ce tun daga farko har ƙarshe kowa ya faɗi me yake so in bashi, dukan ku da ku ƙare, kuma na baku, kuma abin da ke gona bai ƙare ba. Annabi ya ce in Allah ya ce in kuma zai ragu, to allura in an sa a teku za ta rage teku. Shi infaki yana daga cikin ka'idar Allah, yana daga cikin mafi tsadar ilimin addini, shine kasan Allah. In ka san Allah, ka mori rayuwarka, ka mori alaƙarka da Allah, kuma ita rayuwar kanta ka more ta. Akwai abubuwan da suke ba da tsoro wadda ba abin tsoro ba ne. Dalilin da yasa suke baka tsoro don baka san Allah ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, thalathatun uqsimu alaihinna wa uhaddithukum hadithan fafazuhu. Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa uku zan rantse muku da Allah a kansu, ba za ku taɓa ganin saɓanin abin da na gaya muku ba. Annabi ai ko bai rantse da Allah ba, maganarsa ai sadiqul masduq ne. Annabi ya ce ga waɗansu abubuwa uku zan rantse muku da Allah har abada ba wadda ya isa ya jarraba su sannan ya ga sun kuyan abin da na gaya mishi. Ma naƙasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce sadaka da taimako bai taɓa rage ya tauye dukiyar wani ba. Wai ka talauce don taimakon ka, Annabi ya ce ba haka, Allah bai tsara haka ba.
Sai dai ash-shaytanu ya'idukumul faqr, shaydan ya zo ya sa, amma ce wai ka tallafa ma wani ne, ka taimaka, ka ciyar, ka ba da gudumawa, wai wannan ya sa ka rasa. A'a, wadda bai san Allah baya haka, shi a tsarinsa babu haka. Mutanen Makka sun taɓa gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qalu in nattabi'il huda ma'aka nutakattaf min ardina. Wani kwamiti aka yi, suka zo suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ƙarshe da ya gamsar da su akan musulunci, sai suka ce, to matsalar mu shine idan mun bi ka, abin da ka zo da shi na musulunci, in mun yarda mun bi ka, nutakattaf min ardina, za a cisge mu, za a fiffisge mu, za mu tozarta a cikin Makka, za mu shiga halin kakani kai. Allah sai ya ce, awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Allah ya ce, to ba za su yi lissafi ba, na ajiye su a garin, garin suna bauta ma gunki, ba musulunci suke ba, na tsare garin tun da aka kafa duniya ba a taɓa zuwa garin aka yaƙi wani ba. Allah ya ce, to ba za su yi lissafin haka ba. Yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, kuma garin sun ba sa noma, bayi nomuwa, amma duk abin da aka noma a duniya na kan sa sai an kawo musu garin su. Allah ya ce, to kuna shirka ma na muku haka, yanzu kuma da ku bi ni ku ce za ku shiga halin kakani kayi. Haka mutanen mu suke yi. Mutum yana dan cuwacuwansa da sauransu, sai yana ganin in ya bari ha to kana yi ma Allah ya rufa maka asiri. Ai rashin sanin Allah ne, wai ka ce yanzu da ka bi Allah, wai yanzu ne da ka bi Allah kuma wai da ka shiga matsala, kwata kwata baka san shi ba ne. Wannan harƙalla da ƙazanta da dottin baka bari ba ma ya rufa maka asiri. Yanzu kuma ka ce za ka bi shi, tsoronsa ne zai sa ka gyara, kuma ka ce in ka gyaran za ka tozarta, shi ne baka san waye ba, wallahi baka san shi ba ne. Annabi ya ce ma naƙasa malu abdin min sadaka, ba a taɓa ba a tsarin Allah wanda ya bi Allah ya kuma tozarta, ba a taɓa ba, a taɓa ba, yatsa bai taɓa nunawa ba. Annabi ya ce zan rantse muku da Allah, sadaka da taimako ba ta taɓa tauye dukiyar wani ba. Duk wayewan gari, duk wayewan gari har tashin alkiyama. Annabi ya ce duk ketowan alfijir ɗin farko, Allah kan saukar da waɗansu mala'iku biyu, ya ce ku yi addu'a wa mutanen duniya. Na farkon zai ce Allahumma a'ati mumsikan talafa, Allahumma a'ati munfikan kalafa. Allah, duk wanda ya cire dukiyarsa ya taimaka, ya ba da gudumawa, ya yi agaji, Allah ka maye mishi gurbin abin da ya bayar. Ɗayan sai ya ce Allahumma a'ati mumsikan talafa. Allah, duk wanda ya riƙe ga abin da ya kamata ya taimaka, ya ƙi ya taimaka, Allah ka talafar da abin. To amma dai kun san in Allah ba zai karɓi addu'an ba, ai ba zai ce su yi ba, tunda shi ya sa su. Allahumma a'ti munfikan kalafa. Allah, duk wanda ya cire dukiyarsa ya yi taimako, ya yi sadaka, ya ba da wata gudumawa, Allah ka mayar mishi da gurbin abunsa. Ɗayan sai ya ce Allahumma a'ti mumsikan talafa. Allah, duk wanda kuma aka nema ya riƙe ya hana, Allah ka talafar da abun. Shi yasa inda zaka ɗauki abun a matsayin asamin makanka, makwabcinka ne, wani miskini ne, wani fakiri ne, sai zo ya same ka ya ce Alhaji, don Allah ka taimake ni, ga halin da nake ciki. Idan abin da ya faɗan gaskiya ne, yana bukatan taimakon, sai ka hana shi taimakon, baka ba shi ba, to insha Allahu abin da ya neman nan sai dai ka sayi magani wa 'ya'yanka da shi, amma ba za ka more shi ba, ko kuma ka je ka gyaran mota da shi. Wannan ai mala'ikan addu'an da yi ya ce Allah, duk wadda aka nemi ya taimaka ya ƙi ya taimaka na da hali, Allah ka talafar da abin. To wannan abin da aka nemi taimakon ka hana, insha Allah sai dai ka gyara mota da shi, amma wai ka je ka more shi, ko kana shiga gida a ce maka jikin wani yayi zafi, wannan dai abin da ka hanan ka je kemis ka sayi magani ka kawo. Mala'ikan ya ce Allah, duk wanda ya aka nema ya bayar yaki. Shi yasa zaman ka lafiya inda kana da hali, in aka nema kana da hali kuma abu ne da ya tabbata na gaskiya, ka taimaka daidai gwargwadon abin da za ka yi, ka tsira, dukiyarka ta tsira. Saboda haka bayin Allah, maganan infaki a kowane lokaci babu abin da ya fi shi alkhairi, musamman a cikin watan Ramadan, musamman a cikin watan Ramadan. Mu yi ƙoƙari Mu yi aiki da damar mu ta wannan lokaci, mu yi aiki da damar mu a wannan lokacin. Wataƙila ba da mu da a sake ba. Azumin bara da muka yi, tarawihi da muka yi, limaminmu na S19, Alhaji Ahmadu Dan Fulani, shi ya ja mu. Duk irin waɗannan darussa tare muka gabatar. Yanzu yana kwance a kabari. Bana za a yi babu shi. Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama. To baɗin baka san da kai da a yi ko ba da kai ba. Ka daina lissafi ma rayuwa lissafin shirme. Ka daina lissafin shirme, ka samu natsuwa. Dama dai a rayuwa, iya wannan damar da Allah ya baka na shekarun da suke kanka, Allah ai ya maka, Allah ai ya maka. Saboda haka mu yi ƙoƙari waɗannan damammaki da Allah ya bamu na lafiya, damammaki da Allah ya bamu na addini, ni'ima da Allah ya mana na fahimtar addini, abin da Allah ya mana na abin da yake hannunmu, mu yi amfani da shi wajen taimaka ma addini da kuma al'umma. Abin da ka yi nan shi ne naka, abin da ya rage yake ajiye, Annabi ya ce na magada ne. Ina roƙon Allah ya ƙara albarka ma rayuwarmu. Allah kuma ya riskar da mu Ramadana a cikin alkhairi. Allah ya ba mu iko da ƙarfin gwiwan tsayawa mu bauta mishi, mu yi abin da zai amfane mu. Muna roƙon Allah kuma abin da muka yi karɓa mana. Waɗanda suka rigaye mu, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Kwamiti na wannan masallaci, jagorori da shugabanni, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara ma zuriyarku albarka. Dukkan waɗanda suka yi musharaka wajen shirya wannan darasi, Allah ya sa in aljanna ne. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Kuma ya mana addu'a, Allah ya ba mu aljanna, Allah ya ba mu aljanna. Duk wanda yake gurin nan.